Bayan kama Amdaz, Misbahu ya tona asirin matan Kannywood. Babiyana ta bankaɗo asirin matan aure mazinata. Labari da ɗumi-ɗuminta shine bayan kama Amdaz, Misbahu M. Ahmad ya tona asirin matan Kannywood baki ɗaya. Misbahu dai a wani live bidiyo da suka gudanar a shafin TikTok ya bayyana irin abubuwan da 'yan Kannywood suke yi, musamman ma mata, inda suke biye-biyen 'yan siyasa, suke zuwa Abuja da Lagos da sauran garuruwa su yi ɓatanci, su yi zinace-zinace don su samu kuɗi. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Namu su suke ingiza su. Yarinya tana zaune, ka kirawo ta aiki, kawai sai a turo mata da tikiti da kuɗin da tafi ƙarfi, yafi kuɗin abin da kai ka bata na aiki, ta hau jirgi ta tafiya ta Lagos ko ta tafi Port Harcourt ko ta tafi Abuja. So dan Allah dan Annabi, idan mutum yarsa ce kawai haka kurin kaga yarka a cikin jirgi ta sauka a wata jiha, ya zaka ji? Ko kanwarka ko yar uwarka ko matarka?
Gaskiya baka ji daɗi ba.
To waɗannan abubuwan, idan da za a ce a arewacin Najeriya mu matasa mu kambama abin, gwamnatocinmu mu sa musu pressure, duk waɗannan abubuwan da suke cikin jihohinmu, yarinya ka je unguwa ka ga sama da guda gida guda 100 a cikin unguwar, in kai bincike wallahi ba matan aure, ba mai gida a cikin, 'yan mata ne a gidan. Ta sunkuru suke shigo da mazaje gida. Hakan ka tafi hotel, in ka shiga hotel ka hau hawa na ɗaya misali, in ka shiga lungu ɗakuna guda 100, nan 50 nan 50, wallahi in kana ɗakuna kan shiga ɗaki kana kwance, sai ka dinka jin hirar 'yan matattaki na unguwanni ne da yara baki da suke shigowa. Kuma duk yaran nan fita suke Kaduna wajen manya ko su tafi Abuja ko Lagos su samo kuɗi, kuma su dawo kanan su barikin na su zo su shige su kama hotel su kwanta. Duk wacce ka je ta a Port Harcourt ko a Abuja, wallahi tallahi neman kuɗi ta tafi, ba wai ta je kashe kuɗi ba, ta je yawo ba ne. Wani ne ya ja ta ya kai ta ko ya tafi, amma basic abin nan ɗinta za ta kamfin ɗinta, abin nan za ta zo ta kamfin ɗinta za ta zo ta zauna Kano za ta taho. In ta samo miliyan 1 nan za ta zo ta tara 'yan mata ƙawayenta ko samari abokanta ko 'yan neman matan juna ne su yi ko me, nan za su zo su kama hotel wata 2, wata 3, amma duk garin da suka je ba su haura sati, in dai zu sun je ne da an kirawo su. To irin waɗannan abubuwan dama tuntuna a ce Hizba ya kamata su yi. Mun ta kai musu kuka ai su yi ƙoƙari ko yaya ne su ja mutanen cikinmu su sa su a Hizba, saboda su rinka nuna musu 'yan matan da ke shiga hotel su kama ɗaki su zauna da sunan sun zo fim. Masu fim ɗinmu da muka lissafa sama da mace 100, wallahi mace 10 ce indigene ɗin Kano. Yawancinsu da tsallakuwa suke, kuma wallahi wasu ba ma musulmai ba ne. Akwai yaran da a harka aka musuluntar da su, wasu har yanzu suna amsa musulunci ne, amma wallahi ba musulmai ba ne, kuma celebrities ne, kuma an san su. Yarinya ta canja wa kanta suna, wanda baya tare da ƙungiyoyinmu, mu da muke zama muke kyasa-kyasai, mu muke ganin abin da muke gani. Wallahi mun taso wani babban ɗan sanda daga Abuja, ƙarfe wajen 10 na dare shigo garin nan da orderly ɗinsu suka shigo a bakin wani asibiti a nan na Shekarau ɗin nan. A nan muka juye masa ƙanwarsa a mota, mun je can wani lungu an ɗauko ta, budurwa ce, wata sati ɗaya da yin aurenta tana gidan mijin, ta ɓallo ta taho ta yi wata yarinya ta zugo ta ta taho Kano. Daga can wani gari ma mai sau aka yi auren suka tafi Bauchi, ta ɓallo ta yiwo Kano, ƙaramar yarinya shekara 18. Me zaki kan fim za ta yi? Kaji ashe matar aure ce. Ran Asabar aka ɗaura auren, Asabar mai zuwa ta gudu. A bakin nan muka tana fitowa kawai sai ta ga wanta a gabanmu. Duk abin da muke muka tsare ta, aka sai mata abincin rana, aka zauna da ita, bata san an yi dabara an samu lambobi ta cikin wayarta, aka samu lambobi aka yi communicating da yan uwanta ba. Wallahi wan ya ce wallahi ran Asabar ina aka yi ta gidan mijinta. So yanzu irin waɗannan abubuwan da su Allah zai sa mana ido yana kallon mu. Musulmai ne mu. So sannan mu kanmu a cikin mu yanzu, mu musamman a cikin sana'ar mu, akwai mutanen mu ƙarfin mu suka shigo, baki ne suka fi ƙarfin mutane. Muna ji saboda ita Kano wata irin gari ce, kawai sai ta buɗe hannu kowa ta rungume shi. Shine wannan tumbin giwan da ake cewa. To ta rungume ka kuma tana da kawaici. Mutanen mu sai su ɗauke kai a ƙyale mutum, ba sa son dogon bincike ko a yankwana mutum ko wasu abubuwa. To in ka zo ka kwantar da kai kuma haka haka sai ka zo ka bunƙasa ka girma lokaci guda, kuma sanda za a yi faɗa da kai kafi ƙarfin kowa. Domin me yasa? Ita hukuma kullum tana jin maganar mai shi ne.
Gaskiya ne.
Hukumar yanzu mai shi take jin magana. Don haka mutum ɗayan ya zo ya suna a unguwarku ko ya samu kuɗi, wallahi sai ya ɗaura mai unguwar ba ya wasa ba.
Wannan haka ne.
Amma a kudu zai yiwu don kai ɗe?
A bai yiwuwa.
Ba zai yi, amma mu anan yanzu a gidanku maganan wanda ya fi ka kuɗi ake ji. Kuma wannan culture Bahaushe ne, Hausa Fulani suka kawo.
Ai wato Misbahu, abun da Abun ma da na faɗi shine, wato maganan Kano sai wanda ya san Kano.
To.
Kuma kasancewan ɗan Kano iya nufin duk ɗan arewa yana zama ɗan Kano. Wanda ya yawanci kamar yadda Kaduna take, kamar kowa ya bunƙasa zai gida a Kaduna. To haka kowa bunƙasa zai, musamman idan harkokin sun karkata kan kasuwanci ko wasu abubuwa wanda suke kan kamar yadda Kano take a yanzu. To Kano shine target ɗin shi saboda population da kuma abin da ke so ya tallata a wannan wajen.
Population.
To a wannan population ɗin, in ka zo ka ce za ka zame, kuma maganar ka cewa Kano tana embracing kowa, kowa ya zo Kano, hannayen Kano a buɗe suke, za ka karɓe ka. Za ka iya zama gwamna a Kano, za ka iya zama senator a Kano, za ka iya zama kansila a Kano.
Mutanen ne suke wucewa 'Yan Hizban ne, kuna jin su jiniya su ko?
Mun ji su. Ai su ta yi kawai.
Eh, ina jin.
Wato abin da ya sa na ce maganan Kano sai ɗan Kano ko wanda ya san Kano shine, wallahi Misbahu, an yi lokacin da kowane Friday sai muke tafiya a Kano weekend mu dawo Sunday. Wata ma sai Monday da safe. Abubuwan da muke gani shine na bada misali da matsalar Sabon Gari kawai. Matsalar Sabon Gari A barka da matsalar Sabon Gari kawai a ce ka sa ido ka magance ta, wallahi ƙarya ne ka ce za ka yi warware ta a wannan lokacin.
In ba ka garin ba za ka san su. Sabon Gari kaɗai.
So magana ta gaskiya, idan za a yi magana adalci, in ka taɓa Kano ka taɓa Arewa ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta bankaɗo asirin matan aure wanda suke bin maza. A yanzu dai haka halin da ake ciki, Babiyana ta bankaɗo wasu matan aure a TikTok waɗanda suke bin maza, inda abubuwan suka ƙara ta'azzara, inda ta kira ga hukumar Hisba da su yi ƙoƙari su dinga zuwa suna bincika matan aure ma, domin yanzu abun ya bar kan budurwaye ya dawo kan matan aure. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, masha Allahu, wannan bidiyo naku ne masu aure masu bin maza, masu polo-polo. Wai ni abin da yake bani haushi yanzu, a ce gidan miji ya zama shine wani dandali na bariki. Yanzu gidan aure, gidanki na sunna ya zama shine matattarar da zaki rinka haɗa joyin joyin da zaki rinka yin iskanci a ciki. To ai wallahi yan Hizba kuma ya kamata ku rinka kai su mame gidajen matayen auren da kuka san bin maza suke. Yanzu abin ya rakiyan mata dawa daga kan ma 'yan mata ko zawara, ku matan aure ku kuke buɗe dandali dandali. Wai har abun ma ban takaici, sai kaga wai har introduction ake yi. Kawarki da take zaune lafiya a gidan miji kike gani baya bata kuɗin cefa ne yadda ya kamata ko wani abu, sai a miki introducing prostitution, sai a ce wai ki zo a koya miki. Akwai wasu da na je gidan kitso, in gaya muku, na je zan yi kitso, wai ina zaune mai 1000, mai 1500, mai nawa nawa. Ita lokacin aka introducing ɗinta to business ɗin prostitution ɗin. A lokacin bata kile ba don wayar ta kifa ce. A lokacin kawar ita wacce hashaƙiya ta koya mata sabalan, a lokacin take koya mata, sai ta haɗa ta da wannan ya turo kuɗin kitso mai 15, mai 2000, mai nawa nawa. A haka dai ta tara ta biya kuɗin kitso. Abin nan yana bani mamaki. Kun ga wannan abun ba komai bane, ya samo usuli ne wallahi tallahi daga zagin ƴaƴayen mutanen da kuke, ku masu zagin ƴaƴayen mutane. Kana gani kai ƴarka ta aure, ka kai ta gidan miji, ka killace ta, baka sani ba an je an buɗe a shawo kabo kabo a gidan miji, nan ake fita. Kuma wallahi maza ku rinka yin DNA in ba ku sani ba yau ku buɗe kunnen ku, sai kaga ga kadan baki wuluk, sai kaga ka haifo ɗa bature ko zabiya, ka riƙa a rinka ce maka a cikin kakanni na ne na uku bature ko wani abu. To na rantse da Allah cikin dan wani ne aka je aka kwaso aka kawo maka. Na rantse da Allah ku riƙa dubawa, duniya ta zo ƙarshe. Wai sai kaga wai mata aure ta ɗauko man bleaching tana yayyaba. Ai dama kana ganin matarka ta fara bleaching ka bincike ta. Wallahi kana gani ta fara haske tana kwailin kullun, sai yamma ta ɗauko turare ta sa, ta shafa humura, ta ɗauko mayafi ta saka. To wallahi joyin joyin suke yawo daga nan har tiga, in gaya maka, zuwa suke yawo suke yi allazi wahidi, allazi wahidi, ina ya Allah, babu ya Allah, ina kwastoma la. Yanzu suke gudu ibinin. Ban ce duka ba, kar a samun magana, ban Ce mata duka ba, amma wallahi tallahi yanzu abin da yake faruwa kenan. In gaya muku zancen da ba a sani ba. Wai sai ka ga mace wai tana da 'ya'ya guda takwas, wai abin da yake bani takaici, wai sai ka ji tana "Na tafi in je in yi dinki, na tafi in je in yi dinki." Na ce, "To ke me zaki da dinki? Ga ki gidan miji." A'a, sai da dinki. Sai ka laɓe ka riƙa ji. To na rantse maka da Allah suna waya da 'ya'ya maza. Suna waya da 'ya'ya maza yanzu sun san kuma. Tsaya ku ji taken da ake musu matan auren nan. Idan sun je ma sun yo ciki a waje, miji kawai suke kai wa gida. To wallahi tallahi mazan nan ku kiyaye. Kuna ganin matan ku sun fara bleaching, shine stage na farko na fara yawon bariki, yawon tazubar. Kana gani ta fara yin bleaching, to ka tabbatar wallahi an fara sa ta a hanya, ka ce baka yadda ba. Ana gama za ka ga an fara zuwa gidajen attachment, attachment, kullum hannu da ƙunshi. In gaya maka, za ka ga an koma ɗinkuna kullum kullum ana kan. To kai ta ma za a yi mataka tana samun kuɗi, kai kana nan kana tuka keke, ka ga mataka tana international business, ka ce wai baka san ta inda take samun kuɗi ba? Ai kai ma ka san haja ce ake kasawa ake siyawa. To ni dai na gaya muku, duk wanda zai kiyaye ya kiyaye, ka a riƙa cutar ku ina shiru. Ku kiyaye. Kuna gani an fara goge-gogen mai, an ɗau harkar bleaching, to ku sani wallahi highway ce, highway ake so a bi ta.